Kulle wannan tafsiri namu daga yau mun gama, sai dai kuma irin karatuttuka da muka saba yi a kowane mako, misali kamar ranar Asabar da ranar Talata da ranar Lahadi da ake gabatar da karatuttuka wannan masallaci, su dai wannan ba za su tsaya ba. Amma kamar irin wannan da muke yi a kullum, sai idan kuma Allah ya tsawaita mana rayuka zuwa wani shekara. Idan Allah bai kai mu ba, akwai wanda za su ci gaba, domin sunna ne na Allah. A da ba mu ba ne ba, yanzu kuma gashi mu ne muke yi. Ana nan ana nan, ko muna da rai din ma, in ba mu za mu yi ba a nan, wani ne za a ga canjin fuska. To Allah ya datar da mu cikin abin da za mu gabatar. A za a ɗan yi haƙuri, akwai wanda ya tura min da tambaya, kuma magana yana da tsawo, wanda kuma dama manzon Allah sallam ya yi mana nasiha, ya ce addibu auladikum ala thalasa khisal, ku tarbiyantar da 'ya'yanku akan ababai guda uku. Na farko sai ce hubbu nabiyukum, son annabinku. To ya za ka so annabi baka san shi ba? Kaga dole sai ka san wane ne annabin kafin mai ka gane irin soyayyar da kake masa. To ta ya za ka gane annabi har ka so shi, sannan ka yi biyayya a gare shi? Shine sai ka nemi ilimi, da ma'ana sai ka san wane ne asalinsa, sai ka san me ne ya karantar kafin ka gane wane ne shi. Sannan abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hubbu ahli baitihi, ku sanar da ƴaƴanku, ku koyar da su son iyalan gidan manzon Allah sallallahu. To idan dai har ba a karantar da mutane su wane ne iyalan gidan manzon Allah ba, ai kaga ba mutum ba zai san su ba bare har ya so su. Dole sai ka san abu kafin ka so shi. Ko da ka ce kana son shi a baki, zai zama cewa soyayyan a baki ne kawai. Amma in yana so ya shiga zuci, sai ka san, ka bi tarihi cewa su wane da wane su ne iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In so shine samun ma ce kowane ɗaya daga cikin su ka ji tarihin shi tun daga farko har ƙarshe, dan ka kwafi irin ayyuka na ƙwarai da suka yi a rayuwansu. Wannan shine soyayya. Abu na gaba shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qira'atul Qur'an, da karatun Alqur'ani. Alqur'ani dai yanzu ya wanzu ko ta ko ina, kowa ana ƙoƙarin yin karatun Alqur'ani a ko da ko ina. To wannan tambaya da aka yi mun ya taƙaita ne a gurin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalai ɗin kuma mace ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda mai tambayan ya ce, shin ya ce assalamu alaikum, barka dai malam. Malam, wai da gaske ne ‘yar manzon Allah ta yi aure da wanda ba musulmi ba? Kuma menene sunan wannan mijin? Tabbas manzon Allah sallam yana da ‘ya'ya guda bakwai, mata guda huɗu, maza guda uku. Duk da daga cikin waɗanda suke kirarin cewa su musulmai ne, akwai wanda ba su yarda da haka ba, cewa ‘yar manzon Allah sallam ɗaya ce kaɗai, ita ce na Fatima. Amma sauran wai duk gaba ɗaya ‘ya'yan na Khadija ne, amma dai ba manzon Allah ne ya haife su ba, wai zuwa da su ta yi. Amma sira kulasatu nurul yaƙin ya nuna mana cewa ta zo da ɗa, amma guda ɗaya, shine ake kira Hala. Domin kafin manzon Allah ya aure ta, tabbas ta taɓa yin aure, aure ma har guda biyu. Amma mijinta na ƙarshe shine wanda suka haihu da shi mai suna Hala, ana kiran mijin Abu Hala. Shine suka ce wa qad mata walahu waladu minha ismuhu Hala. Haƙiƙa ya mutu ya bata da ɗa mai suna Hala. Wa qad aqamat ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam kamsa wa 20 sana. Ta zauna tare da manzon Allah sallam tsawon shekara 25, wato yayin da suka yi aure sun zauna tsawon rayuwar aure shekara 25. Walam yatazawwaja ghayraha hatta tuwfiyat. Manzon Allah bai ƙara mana na Khadija wata mace ba a matsayin kishiya har sai da ta koma zuwa ga Allah. Da ma'ana ba ta yi zaman kishi da kowa ba. To Nana Khadija tana da ƴaƴa tare da manzon Allah sallam guda shida. Ta farkon ita ce Zainab. Sannan akwai Ummul Kulsum. Sannan akwai Ruqayya, akwai Fatima, wato waɗannan mata kenan. Sannan a maza akwai Alqasim, akwai Abdullah. Sannan waye kuma ɗayan? Ibrahim ɗan Mariya ne, ko da yake mun ce dama shida ne na ta aiko, Mariyatul Qibtiyya ita ce ta haifi Ibrahim. Domin ita na Khadija ai ba hijira da ita ba ma ko?
Ita a garin Makka ne Allah ya ɗauki ranta. Wato kafin hijira da shekara 1 shine Nana Khadija Allah ya mata wafati a shekaran da Abu Talib shi ma ya rasu. Shi kuwa Ibrahim a garin Madina aka haife shi. Hijira ma na da kusan shekara 6 kafin aka same shi tare da Mariyatul Qibtiyya. To mai wannan tambayan yana magana ne akan cewa wace ƴa ce na manzon Allah sallam wanda ta auri wanda ba musulmi ba. Ƴaƴan manzon Allah sallam guda uku sun fara auren waɗanda ba musulmai ba, amma a lokacin Allah bai riga ya sauka masa da wahayi ba. Na farko Zainab ta auri wani wanda ake kira da suna Abul As. Na biyu ita ce Ummu Kulsum ta aure Utaiba ɗan gidan Abi Lahabi. Sannan na uku ita ce Ruqayya ta aure Utuba ɗan gidan Abi Lahab. Duka ƴaƴan Abi Lahabi sun aure ƴaƴan manzon Allah sallam guda biyu a lokaci guda. An yi ne don saboda a ƙulla zumunci, amma a lokacin Allah bai aiko da manzon Allah a matsayin annabi ba. Lokacin da Allah ya aiko da manzon Allah sallam, sai abin ya ƙona masu Abi Lahab rai, domin tun da ma ya riga ya faɗa cewa duk wani abin alkhairi da manzon Allah zai zo da shi, to shi baya tare da wannan abin alkhairi. Saboda haka sai ya umarci ƴaƴan shi da su sakar ma manzon Allah sallam ƴaƴan shi. Utuba yana matukan son matan shi, ita ce Ruqayya. Da ya so kamar ya gaddama, amma dole ya bi, tunda dai su Larabawa suna da matukan biyayya game da iyayensu. Ya ɗauki Ruqayya ya zo da ita har gurin manzon Allah sallam, ya ce gashi nan mahaifina ya umarce ni da in sake ta, amma ba dan ina so ba, saboda haka na dawo maka da ƴarka. Shi kuwa Utaiba tun daga gida ma ya ci mutuncin Ummu Kulsum, sannan ya koro ta ta dawo gida. A lokacin da musulunci ya bayyana, shi Abul As baya gari, domin an ce Abul As wato wani saurayi ne dan kwalisa a cikin garin Makka, dan wanka ne, kuma irin fatake ɗin nan ne mai fatauci, mai tafiya kasuwanni, mutum ne kuma mai dukiya. A lokacin da ya dawo, lokacin da manzanci ya sauka, lokacin baya gari. Yana dawowa, ita Zainab tana nan tana ta murnan mijinta ya dawo, za ta gabatar mishi da wani babban lamari. Tana tunanin cewa kawai zai amsa, saboda me? Tun da ya tashi yana ɗan ƙarami a gidan manzon Allah sallam ko da yaushe yake, saboda da mahaifiyan shi Kaulat da Nana Khadija uwa ɗaya uba ɗaya ma suke, ko da yaushe yana tare da Nana Khadija a wurin ƴar uwar mahaifiyar shi kenan. To ya tashi ne kuma ya riga gaba ɗaya ya shaƙu da gidan kawai gaba ɗaya, kamar ɗan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A nan ne shi yasa har suka shaƙu da Nana Zainab ya aure ta. To yayin da ya dawo shikenan sai mishi sanda zuwa, kuma Allah ya albarkace su da ƴaƴa guda biyu. Ta yi mishi sannu da zuwa, ta gaida shi, ta kawo abin sha ta bashi. Sannan ta faɗa mishi cewa wani babban lamari fa ya zo. Ya ce menene ya faru? Sai ta ce ai mahaifina wato sirkinka Allah ya yi mishi wahayi, Allah ya aiko shi a matsayin manzo. Kawai sai wani jarabawa ya bayyana a fuskan shi, wato jarabawan shedan. Kawai shikenan, kawai sai ya ɓata rai kawai. Sai ta ji wani iri a zuciyanta. Ita da take ganin tana faɗa ba shi zai yi munna matuƙa, sai ta ji damuwa. Ta ce ya na faɗa maka abu na ga kaman baka ji abin da na faɗa ba. Ya ce ai na ji. To amma me yasa baka yi farin ciki ba? Ya ce a ba komai. Sai ta ce to ai gobe za ka je gidanmu kai gaisuwa ko? Ya ce ta bar maganan kawai. Kuma dama ya kasance idan da ya dawo daga tafiya yakan tafi gidan manzon Allah sallam, ya zauna a gidan manzon Allah sallam, a ta yin hira, inda wani tsaraba ma ya kawo. Amma tun da ya ji wannan labarin bai ƙara tafiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallam ya neme shi. Ƙarshe ya je gurin manzon Allah sallam, manzon Allah ya mishi tayi na musulunci, bai karɓa ba. Wato muna yin abin ne a gurguje, amma tarihin shi yana da tsayi, ko in ce tarihin na Zainab. Ya ƙi ya karɓi wannan addinin. Ana nan sai mutanen garin Makka Qurayshawa suka gayyace shi cewa suna ba shi shawara da ya sake Zainab ta koma gidan. Wai baba ne yake zuwa, ko za ka matsa nan?
Baba ne yake zuwa yana magana. Kafanka, ka dan gyara kafanka baba ya wuce. Qurayshawa suka kirawo Abul As, suka zauna da shi, suka ce mun shawara za mu haɗa maka dukiya kaza da kaza da kaza da kaza, amma babban burinmu shine ka saki ma manzon Allah sallallahu alaihi shi, domin ka san abin bakin ciki ne a ce kana da ƴa ka aure da ita haka kawai kwatsam kaga ta dawo gida an rabu da ita, ai ba daɗi ko? Bare a ce kuma ƴaƴa har guda uku gaba ɗayan su an sake su duka sun dawo gida, da wanne zaka fara? Sai Abul As ya ce ba wani abin da za ku iya bani da zai sa rabu da Zainab. Shi yana matukan son matan shi, ita ma tana matukan son shi. Ana nan ana nan an ɗauki lokaci, tafiya yayi tafiya, har lokacin da Allah ya umarci manzo Allah sallam da ya hijira. An yi hijira, manzo Allah sallam ya kwashi duk iyalansa, amma tun da wannan tana ƙarƙashin mijinta bai rabu da ita ba, kaga ba halin ya ɗauke ta. Haka ta zauna a cikin garin Makka da kunci, irin abin da Qurayshawa suke ma mahaifinta na zagi duk a kunnen ta yake karewa. Sai a zo gabanta a yi ma manzon Allah sallam izgili, ba ta da wani ƙarfi. Haka ta yi ta zama a cikin garin Makka. Ana nan ana nan har lokacin yaƙin Badar ya zo. Yaƙin Badar an yi shi ne a cikin watan azumi, yana kwana 17 ko? Kaman bayan hijira da shekara 2 ko? Shine aka yi yaƙin Badar. A wannan yaƙin Qurayshawa sun kira kowa da kowa akan a tafi yaƙin, illa face waɗanda aka bar su kaman Khalid bin Walid da wasu runduna, saboda tsoron akwai wasu wanda ake tsoron kada su ma suna da shirin shiga Makka da yaƙi. To a cikin tafiya wannan yaƙin har da Abul As a ciki, ya zo ya yaƙi sirkin shi kenan. To da aka zo an yaƙin Badar, sai Allah ya albarkaci musulmai da nasara. Shikenan aka kashe kafirai har guda 70, sannan aka ribace guda 70, wato fursunonin yaƙi kenan. Sai ya zama na cewa Abul As yana daga cikin wanda aka kama. Kwatsam sai labari ya zo garin Makka, wata mata da ake kira Atika ta zo gurin Zainab, ta sanar da ita cewa yaƙin da aka je aka yi, domin lokacin da aka gayyace yaƙin ta ga mijinta ya tafi, hankalinta ba a kwance yake ba. Tana ta tunani, yanzu a ce mijina ya kashe mahaifina, da wani ido zai kalle ni? Ko kuwa a ce mahaifina ya samu nasara akan sarkina, akan mijina, to da yaya ya zan yi da ƴaƴan shi? Abin yana ta damunta. Kwatsam sai ga labari ya zo mata cewa ai mahaifinta ya yi nasara, sai ta yi farin ciki, ta yi godiya matuƙa, ta gode ma Allah madaukakin sarki. Amma duk da haka ba ta yi shiru da bakinta ba, ta ce ya labarin mijina? Ita damuwanta ta ji a ce ba a kashe mijinta ba. Da aka ce mijinki dai an kama shi a cikin fursunonin yaƙi, saboda haka yana nan a cikin ribatattun yaƙi a cikin garin Madina. Sai ta ji sauƙi a ranta, ta ce fatanta abin da take fata ya tabbata, mijinta ba a kashe shi ba, sannan mahaifinta kuma shine ya nasara. Ana nan sai manzo Allah sallam a wannan lokacin da aka kama su, sai manzo Allah ya rarraba, kafin ya raba su sai ya tambayi sayyidina Abubakar, ya ce ya kake ga za mu yi da waɗannan fursunonin yaƙi, ribatattun yaƙi? Sai ya ce qaumuka wa ashiratu ya rasulullah, danginka ne kuma mutanenka ne, abinda za a yi kowa ya biya fansa, ya fanshi kanshi. Sai manzon Allah ya dawo gefen Umar ya ce me kake gani za mu yi da su? Umar shi yanda ya ma sai ya nuna a cikin su, ya ce wannan dan uwan mahaifina ne, ga dan uwan mahaifin Sayyidina Ali, ga dan uwan mahaifin wani, ya ta ƙirga manyan sahabban nan. Ya ce ya Rasulullah, ka ba mu takobi kowa ya filla kan dan uwan shi, dan Allah ya tabbatar da cewa da gaske muke yin addini. Mazan jiya kenan. Sai manzon Allah sallam ka san mai cike ne da tausayi. Manzon Allah sai ya karɓi shawaran Sayyidina Abubakar cewa a ce kowa ya fanshi kanshi. Amma bayan haka Allah ya saukar da aya cikin suratul Ali Imran. Bai dace ba ga Annabi sallam ya saki waɗansu wanda suka zo cutar da shi a gurin yaƙi, Hatta yuskina fil ard, har sai ya ɗanɗana musu kuɗan su a me a ban ƙasa, ya galabaitar da su kafin a ce ya sake su. Saboda haka, amma tun da an yi riga an yi haka, Allah ya yafe wanda aka yi, amma daga gaba kuma kada a ƙara haka. Kaga Allah yana goyon bayan shawaran Sayyidina Umar kenan. Shikenan sai manzon Allah sallam ya ce kowa ya fanshi kanshi. Manzon Allah ya fara da Abbas, wanda Abbas kanin mahaifin manzon Allah ne. Ya ce Abbas, ga ɗan ɗan uwanka, bi ma'ana Aqilu ɗan Abi Talib, wane ga Sayyidina Ali. Ya ce ka fanshe shi. Ya ƙara nuna mishi wani, ya ce ka fanshe shi, duk waɗannan iyayenka ne, ka fanshe su da kanka. Sai ya ce haba ya Rasulullah, ni fa na musulunta tun a can. Manzo Allah ya ce ai musuluncin ka Allah ya riga ya sani, in ma kai Allah ya sani, in baka yi ba ma Allah ya sani, nan da mun kama ka a cikin mai ribatattun yaƙi. Sai ya ce to kuma ka san ni talaka ne, tun kana maka ka san ni ba ni da komai. Sai manzo Allah ya ce ina dukiyar da kai da Ummul Fadl kuka je wuri kaza kuka ɓoye, ka ce idan dai aka kashe ka a wannan yaƙin ta kwasa ta ɗiba ta ba Fadl da Abdullah da ɗayan su uku ne ‘'ya'yan shi. Sai ya ce lallai kuwa, ya ce wallahi na shaida kai annabin Allah ne. Wannan lamari ne wanda ya zama na cewa babu wani wanda ya sani daga ni sai Ummul Fadl, kuma a can cikin garin Makka, kuma a daji, amma duk in dai kai ba annabi ba ne bayan da za a yi ka sani. Saboda haka gashi ka faɗa. Manzo Allah sallam ya ce ya fanshi ɗan uwan shi, sannan ya fansa. Kuma manzo Allah ya mishi addu'a ya ce wannan abin da ka bayar in dai musuluncin ka da gaske ne, wallahi sai Allah ya ninninka maka shi ninkin ba ninkin. Abbas kafin ya koma zuwa ga Allah sai da ya tuna da wannan magana. Ya ce manzo Allah ya mishi addu'a kuma ya faɗa gashi nan yana cikin wadatuwa, mawadaci da shi. Sannan manzo Allah sallam ya sa kowa ya fanshi nashi. Mutane da yawa daga cikin garin Makka suna zuwa suna kawo kuɗi suna fansan ƴan uwansu. Kwatsam sai aka ce ga sako daga Zainab ƴar manzon Allah sallam ta turo a fanshi mijinta. Ana budewa an ba manzon Allah sallam ya buɗe abin da aka kulla wannan abin da shi, yana budewa sai ya ga sarkan matan shi na Khadija, wanda a lokacin da za a aurar da Zainab shine ta kawo a matsayin abin kyauta na uwa ta bata. Sai ga fuskar manzon Allah sallam yana zubar da hawaye saboda tsananin tausayi, ya tuna matan shi. Domin duk lokacin da manzon Allah ya tuna Nana Khadija sai ya ji ba daɗi. Sai manzon Allah sallam ya ce to wannan Zainab ne ta turo, saboda haka za ku iya riƙewa ku sake mata mijinta, kuma za ku iya bata sannan ku saka mata mijinta. Wato shawara ya riƙe da ku. Sahabbai suka ce haba ya Rasulullah, ba yanda za a ce yarka ta turo da abu mu karɓa ya matsayin cewa abin fansa, saboda haka mun yadda a sake ta da ita da wannan abin nata. Sannan aka saki Abul As, wani kanin shi ne dama ya zo da abin fansan shi, ya ɗauke shi a doki suka koma. Sun kama hanya za su tafi, manzo Allah ya ce ya dawo. Ya ce a da aure tsakanin wanda ba musulmi ba da musulma ba laifi ba ne, amma daga yanzu Allah ya haramta. Saboda haka ko da yake kafin nan sai da manzo Allah ya ƙara gayyatar shi cikin musulunci, ya ce kai shi ba zai shiga musulunci ba. Sai manzo Allah ya ce to ka turo min iyata ta dawo. Sannan yayin da ya je tana farin ciki ga mijinta ya dawo. Kawai sai ya faɗa mata kuma ai mahaifinki ya ce in tattara ki in koma da ki. Haka nan ya sa wannan ƙanin nashi ya ɗauke ta ya dawo da ita. Tana cikin damuwa, kullum tana addu'a cewa Allah ya sa mijinta ya musulunta, babban burin ta kenan. Shi kuma tunda ta rabu da shi a can hankalin shi ba kwance ba, domin shi ma ya ce ba zai ƙara yin wani aure ban ba Zainab ba, saboda soyayya. Wannan shine soyayya na gaskiya kenan. Amma wasu sai ka ji sun ce wai an yi aure haƙuri ne kawai ke ba maganin soyayya. A'a, Allah ya ce waje ala bainakum mawaddatan aiko wa rahama, soyayya da tausayi a haɗe suke. Ana nan ana nan, Abul As ya tafi fatauci da ya saba, sai musulmai suka ƙwace dukiyar da yake tafi da shi na mutane, wato raƙuma aka ce kusan raƙumi guda 100 suka kwata suka zo da shi a garin Madina. Sai ya sulale da daddare sai ya zo garin Madina. Yana zuwa kawai sai ƙwanƙwasa ɗakin Zainab. Ya nema yadda ɗakin ta yake, ya ƙwanƙwasa. Ta ce waye ne? Sai ta ji muryan shi, sai ta buɗe. Ana idan da sallan asuba, kafin a fara yin azkar sai ta tashi ta ce na yi baƙo, kuma baƙon shine mai suna kaza, saboda haka ina neman aminci a gare shi, da kowa kada ya taba shi. To domin dama ka'ida in dai ana yaki, duk wanda ya nemi wannan amincin shikenan za a bashi, ko da ɓangaren kafirai ne, ba wanda zai taba shi. Su Qurayshawa haka suke. Bayan da aka gama, sannan sai ta kai koken shi a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sa aka saka mishi dabbobin shi gaba ɗaya, aka sake mishi rakiya, ya koma har garin Makka ba tare da cutarwa ba. Kai ƙarshe ce kai, in dai bai shiga wannan addinin ba yayi asara. Duk wannan abin da aka yi ta mishi, duk wannan karamci, a ce bai shiga addinin musulunci ba, ai wannan ya tafka asara babba. Kawai shikenan da ya tafi sai ya dawo, ya ce ya dawo don ya karɓi addinin musulunci. Sannan abu na biyu, yana neman alfarman manzon Allah da ya mai mishi da matan shi. Manzon Allah ya ce duka an baka. Ya karɓi addinin, sannan aka sake mai mishi da matan shi. Ya dawo sun fara zaman farin ciki kwata kwata. Daga da shigan shi musulunci bai kai wata 6 ba, sai Allah ya ɗauki ran matan shi kuma ita Zainab. Sannan ya shiga cikin wani hali kuma na baƙin ciki. An yi mishi tayin mata, ya ce ba zai ƙara yin aure ba. Shi ma kwata-kwata bai fi da wata 5 ko wata 4 ne tsakaninsu, shi ma ya kamu da ciwon ajalin shi, Allah ya ɗauki ransa. Muhallin shahid dai, matan ƴaƴan manzon Allah sallam kafin zuwan musulunci sun aure waɗanda ba musulmai ba. Wato dalilin ya sa muka tsawaita akan wannan, saboda shine wanda ya daɗe da ita har kuma sai da ya musulunta. Amma su ƴaƴan Abi Lahabi dama sun aure ƙannanta ne, Ummu Kulsum da Ruqayya ƙanne ne gawa Zainab, domin Zainab ita ce babbar ƴa ga manzon Allah sallam. Tana da ƴaƴa guda biyu wanda manzon Allah yana matukan son su. Akwai hadisin da yake nuna manzon Allah sallam yakan zo sallah da ƴar Nana Zainab, wanda sai kaga ya ɗauka yana riƙe da ita yayin da yake karatu a tsaye. In zai ruku ya ajiye, idan zai ɗaga ya yi sujada yana ɗagowa ya sake ɗaukanta. Ya so ƴaƴan Nana Zainab sosai. Saboda haka masu cewa Zainab ba ƴar manzon Allah sallam ba ne ba, ƙaryan su. Wai manzon Allah sallam ƴar shi Nana Fatima ce kawai, a'a, dukan su ƴaƴan manzon Allah ne sallam. Me yasa Allah subhanahu wataala ce qul li azwajika, sai ce me? Wa banatika, ko sai ce da ƴaƴanka mata. Sannan sai sake cewa a wa nisa'ul mu'minina, da sauran matan duniya mu'minai. Kaga inda a ce ƴar manzon Allah guda ɗaya ne, sai a ce mishi me? Wa bintuka ko wa ibnatika. Ka sanar da ƴarka mace ta sa ne hijabi. Idan ka faɗa ma matanka, sai ka faɗa ma ƴarka ta sanya hijabi. Amma sai Allah ya ce wa banatika, da ƴaƴanka mata. Sai ya ce wani sa'il mu'minin, ba tsaya a gurin ba, kada ce ai to duk kowa da kowa, kowace mace tana matsayin kamar ƴa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wani sa'ul mu'minin, da sauran matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Saboda haka ƴaƴan manzon Allah sallam su ne guda bakwai, mata huɗu, maza uku. Maza su ne Abdullah, Alqasim, sannan Ibrahim. Duk da dai Alqasim shine babba a cikin su, a maza kenan. A ɓangaren mata Zainab. Shi yasa manzon Allah sallam lokacin da yake ma Nana Aisha godi, ko in ce yana gaya mata magana dan kar ta ƙara magana kan Nana Khadija, tace ban taɓa yin kishi da wata mace a duniya ba kaman Khadija, saboda manzon Allah kullum abota ta yake yi. Manzon Allah sallam ya ce mata ai Zainab ita ce ta haifi duk ƴaƴan da na haifa duka. Kaga manzon Allah bai ce ita ce ta haifa min ƴa ba, ya ce ta haifa min ƴaƴa. Khadija, Nana Khadija kai, ita ce ta haifa min ƴaƴa. Saboda haka muhallin shahid wannan shine a taƙaice. Lallai manzon Allah sallam ƴaƴan shi sun taba auren waɗanda ba musulmai ba, amma ba su mutu a ɗakin su ba har sai da ɗaya daga cikin su ya koma ya musulunta, sauran kuma an sake su. Sayyidina Usman ne wanda ya aure su, ba wai a lokaci guda ba. An ba shi Ummul Kulsum ya aure ta, ana nan ana nan ta kamu da ciwo, Allah ya ɗauki ranta. Sannan aka ba shi Ruqayya ya aura, ko da yake an fara ba shi Ruqayya kai ya aura, har ta haifa mishi ɗa, aka ce ɗan nan yana jari, ya fara ma rarrafe, amma sanadiyan kaza da ya coke shi a goshi, sanadiyan ajalin shi kenan. So a gidan Sayyidina Usman Allah ya musu rasuwa. Shi yasa ake kira shi Zunnurain, wato ma'abocin haske biyu. Shi kadai ne wanda ya taba auren ƴaƴan annabi guda biyu, shi kadai, ba wani wanda ya aure wata ƴan annabi ya sake maimaita auren ƴar annabi sai shi. Ta ayoyi kawai wanda suka tsakaitu da bayanin da muka yi jiya, wadrib lahum masalan, har zuwa daidan aya da za mu tashi a yau, waja'a Min aqsal madinati rajulun yas'a. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, waja'a min aqsal Madinati rajul. Kwatsam sai ga wani mutumi daga can gaba daga garin yana zuwa, yas'a, yana zuwa da gaggawa. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku yi biyayya ga waɗannan manzanni. Idan ba ku manta ba karatun mu na jiya, Allah ya faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadrib lahum masalan ashabal qaryati iz ja'a hal mursalun. Ka buga ma mutanen Qurayshawa, ka buga musu misali da wasu alƙarya, mutanen wasu alƙarya, yayin da muka aika musu da manzanni guda biyu. Iz arsalna ilaihim usnaini fakazzabuhuma, mun tura musu da 'yan sako guda biyu sai suka ƙaryata su. Fa azzazna bisalis, sai muka ƙare wannan guda biyun da guda ɗaya suka zama guda uku. Fa qalu inna ilaikum mursalun, suka ce da su mu manzanni ne daga Allah. Qalu ma antum illa basharun misluna, mutanen garin suka ce kai kowa ba kowa ba ne face mutane kamar mu, muna kallon ku iri ɗaya kawai ku ce ku wani 'yan saƙon Allah, ba mu yarda da maganan ku ba. Wa ma anzala rahmanu min shay, Ubangiji mai rahama bai saukar da komai ma, ƙarya kuke yi. In antum illa takzibun, ba abin da kuke yi illa face ƙarya. Wai manzannin nan ƙarya ne suke, ba Allah ba ne ya aiko su. Wa ma alaina illa albalagul mubin. A qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Su waɗannan manzannin suka ce Ubangijinmu ya sani lalle mu manzannin Allah ne, mu manzannin shi ne, shi ya aiko mu. Wa ma alaina illa albalagul mubin, ba abin da ke kan mu face mu isar da saƙon da ya aiko mu da shi. Wato ma al rasuli illa albalag, shi manzo idan Allah ya aiko shi ba tilastawa yake sai an karɓi addinin ba, a'a, amma zai faɗa, mai ji yayi amfani da shi yayi, wanda zai ji kuma ya kasa amfani da shi, shi ma ya rage nashi, amma shi dai ya riga ya isar da nashi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ko ya kai wannan manzo ka isar da abin da Allah ya yi mishi, yayi wahayi a gare ka, ka isar duk abin da Allah ya maka wahayi, Allah ya saukar a gare ka, ka isar da duk abin da Allah ya aike ka da shi. To wannan shine abin manzo, ya isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Qalu inna tatayyarna bikum, su waɗannan mutanen garin suka ce kai mu fa mun camfe ku, mun yi muku camfi. La in lam tantahu lanarjumannakum, in ba ku hannu ba ko kuwa ku daina mana wannan wa'azin a wannan garin ba, wallahi za mu jefe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, ko kuwa mu ɗanɗana muku wani azaba, azaba mai tsanani. Qalu ta'irukum ma'akum, manzannin nan suka ce camfin ku akan kanku yake. A in zukirtum, in dai har ba ku azantu ba, bal antum qaumun musrifun, bare dai ku wasu mutane ne wanda kuke da shishigi, kuna da wuce gona da iri. To shi ne ayan da muka tashi a yau, waja rajulun min aqsal Madina. Kaga manzannin nan wato su suna tsakanin mutanen wannan garin, kamar yadda ya zo a cikin wannan tafsirin cewa birnin Intakiya ko wai a wannan garin ne abin ya faru, wato a ƙasan Sham kenan, wata gari da ake kira Intakiya, a wannan garin shine abin ya faru. To yana cikin wannan, su waɗannan manzanni suna ƙoƙarin isar da saƙo ga waɗannan mutane, ga abin da mutanen suke mai musu da martani, ko su kore su ko su yi musu azaba mai tsanani. Shine Allah ya ce wa ja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a. Kwatsam sai ga wani daga cikin mutanen garin ya dinkaro daga can gaban garin, bi ma'ana daga nesa yana zuwa da gaggawa. Qala ya qaumi tabi'ul mursalin, ya ce ya ku mutane na, ku yi biyayya ga waɗannan manzanni. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, ya ce ku yi biyayya mana ga mutanen da ba su tambaye ku wani lada ba, ba su ce ku ba su wani abin lada ba. In suka yi muku wa'azin nan ba su ce sai kun biya su wani abu ba, saboda haka ku yi biyayya a gare su mana. Wa hum muhtadun, ai su shiryayyu ne, ai akan shiriya suke, me zai sa ba za ku yi biyayya da su ba? Wa ma liya la a'budu allazi fatarani wa ilayhi turja'un, ya ce ni menene nawa idan dai har ban zama ban bauta ma wanda shine ya kage halitta na ba? Duk wanda bai bauta ma wanda ya kage halittar shi ba, yayi asara. A ce Allah ya halicce ka, ya baka ni'ima, ya baka komai da komai, ya ce ka yi min bauta, ka ki, to ai ba abin da ya kai wannan asara. Maganar da yake musu kenan, ya ce wa ilaihi turja'un, kuma gare shi fa za a koma da ku. Kun tabbata da wannan, kun san wannan, in kun mutu lalle shi zai tayar da ku. A attakhidhu min dunihi aliha, yanzu ni na riƙe wani abun bauta, wani Allah ya zama shine abun bauta na kuma bayan Allah. In yuridini rahmanu bidur la tughni anni shafa'atuhum shay'a. Yace idan Ubangiji na ya nufaci wace cuta ta same ni, ceton mai ceto ba zai amfane ni ba, ba wanda ya sai tsiratar da ni daga wannan abin da zai faru da ni. Sannan wala yunqizun, in ma na shiga cikin wannan halin, ba wanda zai tsamar da ni ya fitar da ni a cikin halin da na shiga sai shi Allah din. Duk abin da ka shiga na cikin kunci na wahala, Allah ne zai fitar da kai. Kuma Allah ne in ya ga dama sai ya barka a cikin wahalan domin ya jaraba ka ya gani za ka zama mai imani da kaddaran da ya ɗaura maka ko za ka zama mai hofintar da shi. Allah ya ɗaura wa mutum bala'i, in ya ji haushin Allah kuma Allah ya yi maganin shi a can gobe kiyama, kuma Allah ya ji haushin shi a nan ya ki warkar da shi domin ya gani. Saboda haka duk halin da mutum ya shiga, ya yarda cewa lamarin daga Allah ne, kaddaran shi ne. To yana musu wannan wa'azi, ya ce inni idzal lafi dalalin mubin, ai idan dai har nabi na bauta ma wani Allah ba Allah ba, to lalle na shiga cikin bata bata bayyananne a fili yake. Ba mu karantawa ma ko ina ta karantawa, to karanta attakizu min duni.
أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون.
Na'am.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Na'am, ya ce a take min dunihi aliha, yanzu na riƙe wani abun bauta wanda ba Allah ba, wanda ni Allah ne ya halice ni kuma riƙe wani shi a matsayin abun bauta. In yuridini rahmanu bidur, idan dai Ubangiji mai rahama ya nuface ni da wani cuta wanda zai shafe ni, la tughni anni shafa'atum shay'a, ceton wani mai ceto ba zai amfane ni ba, ba abin da zai amfane ni daga wani, wani ba zai iya amfanar da ni ya warkar da ni ba, wala yunqizun, kuma ba zai iya tsamar da ni daga cikin abin da na shiga cikin na ukuba ba. Inni idan lafi dalalin mubin, in dai har nabi wani abun bauta wanda ba Allah ba, lalle zan kasance cikin bata bayyananne. Inni amantu bi rabbikum fasma'un, lalle ni ku shaida na yi imani da Ubangijinku, ku saurara da kyau ku ji, domin sun san cewa ba mai bauta, ba abin, ba mahalici sai Allah madaukakin sarki. Saboda haka ya ce yayi imani da ubangijinsu, domin ubangijinsu shine ubangijin da ya turo waɗannan manzanni, ba su da wani abin bauta wanda ya wuce shi. Kada wani ya yadda cewa wani ya ce mishi ai wani shine abin bauta na, shi ya ce eh to ba damuwa, ka je ka bauta ma abinka, ni ma in je in bauta ma nawa. In ka yadda cewa eh yana da abin bauta din, shine kuma ya cancanta bauta, in dai har cikin zuciyanka ka yadda yana da wani abin bauta kuma ka yadda cewa ya je ya bauta mishi, to wannan kai ma kana tarayya da shi kenan. Misali, mutum ne yana bautan kamar yadda Kirista suke yi, ba haka ne ba? Ana cewa zuwa haɗa kai ko a haɗa kai a bar kowa ya yi ibadan shi. To ai idan dai za a bar kowa ya yi ibadan shi, ba amfanin yin wa'azi kenan. Ta yaya za a kira wasu shiga addinin musulunci? Kaga ba shi da amfani kenan. Amma lalle ne ka faɗa musu gaskiya, abinda kuke bautawa ɗin nan ba abin bauta ba ne, Allah shine abin bauta. Saboda haka kar ka yadda ka ba wani ƙofa cewa tunda dai ai ɗaya ne mun zama ɗaya, ku ga abin da kuke bautawa, eh mu ma ga abin da muke bautawa. Kar ka yi tunanin cewa Allah ya ce lakum dinukum waliya din. Ai ana yi da Qurayshawa ne wannan aya. Bi ma'ana tunda an yi an yi da su su bauta ma Allah sun ki. An yi an yi sun yi ƙoƙarin manzon Allah sallam, shi manzon Allah ya nuna musu abin bautan shi. Allah ya siffanta musu abin bautan. Abin bautan manzon Allah shine Allah. Allah ya ce kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan shine siffofin Allah. Allah shine shi kadai ɗaya ɗaya.
Ba shi da wani abokin tarayya, kuma shi ake nufin sa da biyan buƙata, shine Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma ba shi da wani mataimaki ko wani tanka wanda ya kama da shi, ba shi da shi. Sannan suka su ma su dinga bauta ma Allah madaukakin sarki. Shine Allah ya ce to kace da su, tunda sun kawo wannan maganan, kowa ya je yayi bauta, kowa ya tsaya guda, kuma sai ya rabu da wannan abin da yake yi. Amma wanda Allah bai nufa shi da shari'a ba, duk yanda za a yi haka akan shi yana kallon wannan abin shine lallai abin bauta din, haka zai toge yana ci gaba da bautan wannan abin. Da wannan bawan Allah da aka ce shi ya zo daga gaba na garin yana musu duk wannan wa'azi, malamai suka ce wai Habibun Najjar sunan shi, wato wani ne da ake kira Habibu kafinta. An-Najjar shine kafinta ai ko a Larabci. Saboda haka shine ya zo yake faɗa musu cewa gashi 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 abin da ya dace ku bauta ma Allah. Ƙarshe dai ce inni amantu bi rabbikum, ni na yi imani da abin da suka zo da shi, na yi imani da Ubangijinku. Fasma'un, saboda haka ku saurara ku ji da kyau, ko mutanen garin kenan. A wannan lokacin bayan ya gama duk waɗannan wa'azin, su dama sunan su ne na mutanen da sai su kama mutum su kashe kawai. Wato ya zo musu da cikas a rayuwa. Aya dai bai zo ba cewa eh gashi sun kama shi sun kashe, amma ayan gaba shi ne zai tabbatar da cewa eh ga abin da suka aikata a gare shi. Yayin da suka kama shi suka kashe, shikenan sai yake cewa yayin da suke kisan nashi kenan, ila dukulil janna, Allah ya ce da shi to ka shiga aljanna. Da mun yi bayani, duk wanda ya zo mutuwa dai mumini ne, an kan nuna mashi gidan shi na aljanna ai ko an nuna mashi irin gafara da Allah ya mishi. Shine Allah ya ce ila dukulil janna, ka shiga aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun, sai wannan bawan Allah ya ce oh kai can mutane na, ina ma a ce sun san halin da nake ciki a cikin a yanzu, su ma da sun karɓi wannan addini. Saboda Allah ya nuna mashi ga irin falala da ya samu sakamakon jajircewa da ya yi akan biyayya ma Allah madaukakin sarki. Bima gafara li rabbi, ya ce da irin gafaran da Ubangiji ya mun, Allah ya gafarta mun duk ababa da na aikata a rashin sani, yanzu ga Allah ya gafarta mun. Waja'alani minal mukramin, ya sanya ni daga cikin masu karamci masu girma. Wato a gobe kiyama Allah ya sa shi daga cikin mutane masu falala. Allah ya nuna mishi masaukin shi. Ba inda za yi kuma ya nuna musu ya ce wallahi ku zo ku gani ga abin da nake gani, ba inda zai yi, domin Allah ne ke shirye da wanda yake so. Sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ma anzalna
وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Na'am.
يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama. Ai su waɗanda suka aikata mashi haka ba mu saukar musu ba, ba mu saukar da akan waɗannan mutanen da suka aikata mashi wannan irin uquba ba, shi wannan mutumin da ya musu wa'azi. Min ba'dihi, bayan mutuwansa, ba mu saukar da min jundin minas sama, mu saukar da runduna daga sama ba, wato rundunar mala'iku wanda za su zo su taimake shi. Domin Allah yakan sauko da rundunar mala'iku su taimaki bayin Allah ai, kamar yadda Allah ya sauko da mala'iku zuwa ga mutanen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da suka fita yaƙi, yaƙin Kandak. Mun yi bayanin na a cikin suratul Ahzab ai ko, yanda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaikum rihan wa junudan lam tarawha. Yayin da Allah ya saukar muku da wasu rundunoni wanda ku baka ganin su, sannan Allah bai saukar musu da kaman tsuntsaye ba, kamar yadda Allah ya yi da ashabul fil. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga yadda muka aikata da mutanen giwa ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, muka aiko musu da tsuntsaye, tarmihim bihi, muka aiko musu da tsuntsaye suna ɗauke da duwatsu na yumbun wuta, tarmihim bihi jaratin min sijil, suna jifan su da wasu bama bamai, duwatsu ne kaman bom suke, suna jifan su da shi. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, aka mai da su kaman abinci wanda dabbobi suka cinye a gona. Shine malam ya ce akalatu dawab, wanda dabbobi suka cinye, wadasati kuma suka take shi. Yanzu misali kaman gero ko dawa ko masara, yayin da aka girbe Karan shi ba dabbobi suna zuwa su ci ba, su tattake shi, kaga yayi ruku ruku, ko ba ka ba? Shine Allah ya mai da su haka, faj'alahum ka'asfin ma'kul. Allah ya mai da su irin wannan saboda me? Sun zo don su rushe ɗakin Kaaba. Qa'iduhum yud'a Abraha, jagoran su ana kiran shi, sunan shi Abraha. Kuma wannan Allah ya yi saboda me? Girmama haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan shekarar. Shi yasa idan aka tambaye ka wani shekara aka haifi manzon Allah, sai ka ce me? Amul fil, shekarar giwaye. Wasu miya amu wiladatihi amul fil, an ambaci shekaran da shekaran haihuwansa shekaran giwaye. Li'anna malikal Habasha, domin sarkin Habasha, arsala amu wiladatihi jayshan ila Makka, ya aika da runduna zuwa Makka a shekarar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li hadamil Kaaba, don su rushe ɗakin Kaaba. Wa kana fihi filun azim, aka ce a cikin runduna akwai wata giwa mai girma, wanda ma'anan giwa mai girma akwai jagoran su kenan akai. Sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su. Aka sanya mu wannan shekaran shekaran giwaye. Wasu mai amu wiladatihi amul fili, an ambaci shekaran haihuwansa shekaran giwaye. Saboda haka su waɗannan mutane Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi, ba mu saukar ba akan mutanansa da suka aikata mishi wannan katobara din, shi wannan mutumin bawan Allah din, min ba'dihi, a bayansa, min jundin minas sama'i, wasu runduna daga sama wanda za su zo su taimake shi ba, ko su bashi kariya, ko su halakar da waɗannan da suka halakar da shi. Wa ma kunna munzilin, kuma mu kasance mana aikawa ba, bi ma'ana ba aika ba kuma ba za a aika ba, an bar su. Mu karanta yanzu shine azaban da Allah ya musu. Allah ya ce in kanat illa sayhatan wahida, ai ma kanat, bai kasance ba azaban da aka musu illa sayhatan wahida, face tsawa guda ɗaya da Allah ya sa mala'ika ya musu tsawa guda ɗaya kawai. Fa izahum kamidun, sai ga sunan gaba ɗaya mace, ba mai iyawa sai Allah. Ai tsawa kawai an firkitar da su kawai, suka gaba ɗayan su kawai sai suka mutu. Kuma yanzu idan ana tsawa ba ga sai ga mutane a tsawa ba ana zuwa, musamman irin tsawa mai kiɗa mai girman gaske ɗin nan. Kaga wannan ya nuna al'ummomi ba al'umma ɗaya ne kawai ka musu azaba da tsawa ba. Annabi Saleh mutanen shi da tsawa ka halakar da su. Annabi Shu'aibu ɓangaren mutanen shi wasu tsawa aka yi musu, wani ƙaunin ya ce kuma girgizan ƙasa. Sai malamai suka ce bayan tsawon ne sai aka yi girgizan ƙasa, ƙasa ta lime da su. Saboda haka waɗannan su ma gashi Allah ya ce tsawa Allah ya musu. Bayan da aka yi musu tsawa sai ga sunan sun mutu gabaki ɗayansu. Ya hasratan alal ibad, Allah ya ce hasara da nadama akan bayi, domin nadama kuma a lokacin da ba zai yi amfani ba, zai dinga cewa me yasa bai bi Allah ba, me yasa bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah, ya kawo labarin cewa annabin Allah ne, amma annabi ne ba manzo dan sako ba, domin akwai bambanci da annabi da ar-rasul. Duk wanda ka gan shi ar-rasul ne to annabi, amma ana ba manzo ba, wato shi an ba shi wani aiki ne akan kanshi kawai shi. Saboda haka wallahu alam, amma Uzairu dai annabin Allah ne. Shi yasa idan ana kidaya manzannai 25 a cikin Qur'ani ba sa shi bai ko ba a kawo shi, saboda shi ba manzo ba ne. Amma kamar Zulkarnain shi kwata kwata ba annabi ba ne, ma waliyin Allah ne. Kamar Luqman al-Hikima shi ma an fi tafiya kan cewa waliyin Allah ne, tunda duk gaba ɗaya ba sa su a cikin annabawan da Allah ya lissafa cikin Alƙur'ani, amma kuma ga sunan su ya mai mutu a cikin Alƙur'ani. Ai ko mun karanta suratul Luqman, suratul Luqman ya mai mutu kusan sau uku a cikin sura. Sannan a cikin suratul Kahfi an faɗa sunan Zulkarnain kusan guri biyu ko uku ma shi ma. Wa yasalunaka an Zulkarnain ko qul sa'atlu alaikum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Allah ya bashi mulki ne na duniya shi. Sannan ma'anar Zulkarnain ma abocin ƙaho guda biyu, yana da ƙaho amma ba karkace irin na akuya, a'a.
Aka ce wasu tulu ne suka fita a kan shi kaman kawo, yadda Allah ya halicce shi. Saboda haka shi ma waliyin Allah ne, amma Allah ya ba shi mulki, kuma Allah yana sanar da shi ta wahayin ilhama ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. Domin waliyai Allah yana sanar da su a bayi ko ta ɓangaren mafarki. Idan wali ya mafarki, to tabbas abin da gaske ne. Amma ba wai waliyan boge ba, waliyai ainihi na ƙwarai, waliyan Allah. Wa mahallin shahid, kamar shi ma wannan Habibun Najjar akan sashi daga cikin mai waliyai, domin ga karaman shi ya bayyana ko da ma sauran mutane da yawa da za ga Alkur'ani ya ambace su, ko da ba ambace su ba sai ambaci siffan aikin su, da kuma wasu mutanen banza da Allah subhanahu wataala ya ce: iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumiitu, qala ana uhyi wa umiitu. Qala Ibrahim fa inna Allaha ya'ti bi-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi fa buhita alladhi kafara. Annabi Ibrahim ya ce ma Allah, Ubangiji na yana kashewa yana raya. Sai ce ai ni ma ina yi. Saboda haka sai sa aka kawo mutane daga kurkuku guda biyu, suna zuwa sai kashe ɗaya, sai ɗaya ce kai ka koma. Ya ce kaga wannan gashi na kai, wannan kuma na rayar da shi. Wai haka ne ake rayawa. Sai Annabi Ibrahim, ka san su annabawa ba sa jayayya tunda suna da hujja. Sai ce to Ubangiji na akwai abin da yake yi kuma bara mu faɗa maka sai mu ga yadda kai kuma za ka yi. Ya ce Ubangiji yana fitowa daga rana daga gabashi ya faɗa yamma, yanzu kai ka fitar da shi daga yamma ne ya koma gaba, kaga ba zai iya bai ko? Shine Allah ya ce fa buhi tallafi kamar sai aka dama wutar da shi kafir. Wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Allah baya shirye da mutumin da ya kasance a zalimi. To Qur'ani kenan, shi yasa aka ce Qur'ani ba abin da ya bari. Wallahi duk mutumin da ya riƙe Qur'ani da ma'anonin shi, wallahi ya gama shiriwa. Zaka ji ababai ne da yawa masu kyau na amfani a gare ka, kuma duk wani bukatu da kake nema da Alqur'ani za ka samu wannan abin da kake buƙata. Ko me in dai kai da yaƙini, ba za ka taba ganin makaranta in dai mutum ya riƙe Alqur'ani da gaskiya baya cikin damuwa. Qur'ani yana yaye damuwa. In mutum ya doge da karatun Alqur'ani, duk wani bakin cikin da yake ɗauke da shi wallahi sai ya watsi. Ko da bai samu abin da yake buƙata 100% ba, zai samu rabin abin da yake buƙata. Saboda ina dama akan bayi, ma ya atihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Babu wani manzo da zai zo musu daga cikin al'umma ba sai an samu daga cikin al'umman nan suna karyata shi, suna mashi izgilanci. Za su dinga faɗan cewa boka ne ko mawaƙi ne da sauransu, ko kada ku saurare shi, dube shi ku gani. Ko yanzu an ga mutum yana riko da sunna, an kama yi da shi ke kullum da asuwaki, wai dube shi dan a ce mutumin Allah. To ina ruwanka? Yanzu ya ce ka goga mashi ba, shi da kanshi yake goge kayan shi, ba abin da ya tsare maka. Ko yayin da mutum yana goge hakori da asuwaki, akwai matsin da yake maka dan Allah, amma sai ga wani yana kusa da shi yana jan haushin shi. So irin masu nuna aikin ne ke nuna a ce sun san Allah.
An ɗauki itace a sa wani.
Ya ɗauki wani ya kai nan, wani shi yana goge baki, ko ga ya ɗauki wani wando tirikwata ya sa, wai ka zan ce wai ya sa wannan hannun shi, ko ka ji wata wai yanzu ka tsallake ruwan ka sauke wannan kuma mana. Duk izgilanci ya taba mutane. To annabawa ma dama mutanen su ba su wasu ba. Kaga duk wanda ya yanzu yana mutanen ba sa dawowa zuwa gare su. Duk wani wanda nashi ya mutu ya taba ya dawo, ya taba jin labarin cewa wani ya dawo? Adawa da Allah ya kanda su, an ƙara ganin wani a ban ƙasa irin su? Shin Samudawa da Allah ya halakar da su, an ƙara ganin wani a bayan ƙasa irin su? Allah ma ya faɗa wannan, ba ku sake ganin wani irin su a ban ƙasa ba. Duk Allah ya halakar da su. Kuma sunna ce ta rayuwa, duk wanda ya mutu lallai ba zai dawo ba. Annahum ilaihim la yarji'un. Lallai su da suka mutu ba za su taba dawowa zuwa gare su waɗanda suke raye ba, su kafirai yanzu. Allah ya ce wa in kullun lamma jami'ul ladaina muhdarun. Dukkan su din wanda suka mutu gaba ɗayan su za a haɗa su ne gaba ɗaya, Ubangiji subhanahu wataala ya halarto da su. Allah ya ce za mu halarto da su zuwa gurin mu. Yawma yajma'ukum li yawmil jami', a ranar jami'i kenan, shine ranar halartowa kenan. Allah zai halarto da kowa zuwa gare shi. Allah ya ce wa ayatul lahumul ard, sannan ga wani aya, ai akwai aya a cikin wannan, ga aya a gare su, al-ardul maita, wato kasan da Allah ya matar da ita. Idan aka shiga rani kamar yanzu, ai kasa a bushe take ko?
الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
To Wannan za mu tsaya, za mu fassara sannan sai mu yi addu'a na rufewa. Mun dama nan so mu kawo daidai nan. Allah madaukakin sarki ya ce, waja'alna fiha jannatin min nakhil. Su Qurayshawa ai suna gani Allah ya sanya musu gonannaki na dabinai wa anabin da inabi, wa fajjarna fiha min al-uyun, aka fitar musu da mare-mare na ruwa wanda yake gudana a cikin gonannakin nasu. Gashi nan idaniyar ruwa ga sunan a baje a cikin gonan nasu, gonannakin nasu. Liyakulu min thamarihi, don su ci daga 'ya'yan itatuwan da suka shuka. Madina ko Makka ai ba ko ina ake samun su ba ko ke yasa sai gansu da tsada. Kamar ajuwa aka ce duk wanda ya ci shi kamar kwara bakwai ba wani sihirin da zai kama jikin shi. Kwara bakwai kawai wanda ya kaci daga safiya zuwa yamma, duk sihirin da za a jefa maka ba zai kama ka ba. Shine wannan za a ga shi ɗan kamar ƙanana ƙananan nan ke. Tun mutumin da ya kuskura ya je garin Makka sai ya aikata wani aiki na zunubi, a nan dai saɓanin Makka ko ina zunubin.